Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, mai iko akan komai da kowa, da ya sake haɗa mu a wannan channel ko tasha mai albarka na Arewa Extramural Lesson Kauru, domin ci gaba daga gabatar muku da ƙayatattun darussa domin bunƙasa darajar ilimi a duk inda muke. Idan mai saurare bai manta ba, a cikin wannan tsari, in Allah ya sa ya duba, akwai ainihin aji na ɗaya da ba mu taɓa yin wani darasi a ciki ba. Sai yau Allah ya so, insha Allahu za mu fara, da fata Allah ya sa mu fara a sa'a. Wato wannan aji an yi shi ne domin waɗanda ba su iya karatun Hausa ba a koma a ina suke a faɗin duniya, su kalle shi da kyau, su dinga kallon bibiyan wannan channel da kuma wannan aji, in Allah ya so yadda za su iya karatun Hausa cikin sauƙi gwanin ban sha'awa. So da haka idan mai koyo kalla da kyau, yau ainihin muna ai wannan aji na koyon karatun Hausa a sauwaƙe. Darasi na ɗaya a aji na ɗaya, darasi na farko, wato darasi na ɗaya. So da haka yau za mu tunkari mu ga in abubuwan da ya kamata mu fara ainihin lura da su idan muna so mu iya karatun Hausa a ainihin wannan tasha mai albarka na Arewa Extramural Lesson Kauru. A tashin farko dai akwai buƙatar mai koyo ya san ainihin waɗannan wasula: A, I, O, U, E. To waɗannan su ne wasula wanda a turance ana ce musu A, I, O, U, E. To amma a Hausa A, I, O, U, E. To idan mai koyo kalla da kyau, wayannan su ne ainihin wasulan da ake amfani da su, ake haɗa su da kuma ainihin baƙaƙen ainihin boko ɗin domin a samar da ainihin kalma. So da haka a yayin da mai koyo fahimci irin wayannan wasula ɗin, zai same su cikin sauƙi domin ya ga yadda zai yi ya haɗa su a cikin baƙaƙen ainihin boko. Shine har nakan ma mai koyo ainihin hikima. Idan mun yi bibiyan wannan yanzu mu karanta su mu gane, ina so zan ma wanda suka iya karatun Arabi su kuma hikima cikin sauƙi don su fahimci wayannan wasulan ainihin a karatun ainihin Arabi. Idan aka kwatanta sai ga nan da nan sun fahimci abin da nake nufi. So da haka a yanzu dai nan zan biya wasulan masu koyo su bi su ji da kyau. Muna da A, I, O, U, E. A, I, O, U, E. Bari sake maimaita a ce mai koyo ma ya ji ni da kyau, ina karantawa yana bi saboda ya iya. A, I, O, U, E. Bari ƙara maimaitawa. A, I, O, U, E. To idan mai koyo mai bibiya na a cikin masu bibiyan wannan aji an yi sa'a ko wanda ya iya karatun Ƙur'ani bai iya karatun Hausa ba, to ya kalla da kyau zai ga irin yadda zan sa mishi yadda zai gane wasulan nan cikin sauƙi. Yadda za a gane wasulan nan cikin sauƙi shine idan ka kalli nan sama za ga na yi rubuta wani harafi da zan kwatanta maka don ka gane wasalin nan. Idan ka ga wasalin wannan alif da wasali sama, wato alif da fata sunanta a, to in dai a ce, to ga a ɗinmu na Hausa, ga a ɗinmu na ainihin karatun boko. So da haka wannan a a karatun Ƙur'ani ko a karatun Arabi, wannan a a karatun ainihin Hausa. So da haka idan baka san wannan ba to tambaye wannan, abin da ya faɗi maka to shine wannan. Ina fata ana fahimta na. Wannan a alif bil fata a, to nan kuma shine a ɗinmu. Sai alif bilkisra mun san i ne, to wannan i ɗinmu na karatun Ƙur'ani ko karatun Arabi, to wannan kuma shine i ɗinmu na boko. So da haka idan kaga kisra tana aikinta a matsayin wasalin i ne na karatun Hausa. Kaga wannan i, wannan ma i. So da haka sai o. Idan mai koyi kalli wannan alif ne da ainihin damma amma mai sautin o, shine muka samu o. So da haka ga o ɗinmu nan na karatun Hausa. Idan baka san wannan ba to tambayi wannan. Hikimar da nake ma mai koyo kenan, saboda ya samu sauƙin fahimta idan ya iya karatun Ƙur'ani ko karatun Larabci. So da haka muna da o, nan ma gashi o. Sai alif bidamma mai sautin u, Gashi nan muna da u ɗinmu. So da haka nan kaga alif, in baka san wannan ba to tambaye wannan shine wannan. Alif bidamma u, to gashi nan muna da u ɗinmu na karatun Hausa. Sai wannan wasalin, idan har mai koyo da iya karatun Qur'ani ya san wannan, muna da yamala wato madda a. So da haka ga a ɗin mu nan na karatun ainihin Qur'ani ko karatun Arabi. So da haka wannan shine a ɗin mu na Hausa. So da haka idan baka san wayannan a, i, o, u, e ɗin ba, to ga su nan na maka a karatun Qur'ani ko karatun Arabi don saboda ka samu sauƙin fahimta. Muna da shi ma a, i, o, u, e. To kamar yadda na faɗa nan, to shine nan na karanta nan, to shine nan ga su nan a, i, o, u, e. Idan mai koyi kalla da kyau, in har baka iya wasulan a Arabin ba to kar ka damu. Idan ina karanta wannan ɗin ka yi ta bibiya na saboda ka ga cewa al'amura sun tafi da ya kamata. In da ka iya karanta su to ka ƙoƙari ka iya rubutawa. A, i, o, u, e, to su ne ainihin wasula. So da haka yanzu za mu je ainihin na gaba. Nan ga harafin ba, b. A karance sai dai mu ce mata b. To idan mun sa mata a ta zama ba. Idan mun sa mata wasalin i ta zama b. Idan mun sa mata wasalin o ta zama bo. Za ka ji sautin o ɗin na fita a bakinka. Bo, o, bo, an sa ma b. Sai u, a ɗauko wasalin u a sa ma b ta zama bu kenan. Sai wasalin a a sa ma wannan b ɗin ya zama b. So da haka idan mai koyi kalla da kyau, wannan ita ce babban baki na ainihin wasu harafin b ɗin. Babban bakinta kenan. So da haka wayannan kuma ƙananan baƙaƙe. To shine za a tafi a haka saboda a riƙa nuna mai koyo babban baƙinsu a farko, ƙananan baƙaƙensu a tsakiya, don saboda mai koyo ya fahimci yadda abin yake. So da haka yanzu muna da ba, bi, bo, bu, be. Ba, bi, bo, bu, be. Duk inda na karanta za ka ji sautin wasalin ya fito. Ba, kamar an ce a, kaga an ɗauko a haɗa da wannan bi ɗin shi ne ta zama ba. So da haka ba, nan i a ɗauko a sa ma bi ɗin ta zama bi. Bo, nan o aka ɗauko a sa mishi bo. U a ɗauko a sa ma bi ta zama bu. A ɗauko a a sa ma bi ta zama be. To kun ji duk sautin yana fita a baki, za ka je yana fita a bakinka. So da haka bari in ƙara maimaitawa kafin in je na gaba. Ba, bi, bo, bu, be. Ba, bi, bo, bu, be. In mai sauraro bai manta ba dai muna da a, i, o, u, e, wasula kenan. To yanzu wayannan a jimlance a hakan su a haɗe, to wanne da wasulin shi mukan kira su haruffan Hausa. So da haka muna da ba, bi, bo, bu, be. An gane wannan. Sai mu je wannan ca, ci, co, cu, ce. Ca, ci, co, cu, ce. Wannan ita ce ci. Idan mun sa mata a ta zama ca, ci. Idan mun sa mata wasalin i ta zama ci, ci. Idan mun sa mata wasalin o ta zama co, ci. Idan mun sa mata wasalin u ta zama cu, ci. Idan mun sa mata wasalin e ta zama ce. Saboda haka yadda ainihin karatun yake kenan. Idan wanda ya iya karatun Arabi ne ko karatun Ƙur'ani, shi kuma idan na kwatanta mishi haka ba'un, to yana kallon wannan in bai san wannan layin ba, to da kallon wannan zai ci, ah, ba'un bai fata ai ba ne, to ga layin ba ɗin mana nan. Shine muna da ba, bi, bo, bu, be. Ba'un sai ce, ah, to ba'un bai fata ai ba ne, okay, ba, bi, bo, bu, be. To ina ganin mai koyo zai gane wannan. To wannan kuma a kamar a Najeriya muna da wannan a Arabiyance, a kamar a Ajami, amma a wasu wurare ban san yadda suke amfani da shi, sa ba zan iya sawa ba. Muna da ca, ci, co, cu, ce. Amma idan mutum yana bibiya na a haka zai gane sautin shi, ko a yanzu da na karanta na san an gane ma. Ca, ci, co, cu, ce. So da haka da yake wane farko za mu tsaya a nan, zan maimaita alaushi darasi na gaba insha Allahu za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Da fatan wanda bai iya kata Hausa ba za su bibiye mu a wannan aji a tasha mai albarka na Arewa Samuwar Lesson Karu, a wannan ajin koyon kata Hausa a sauwaƙe.
A aji na ɗaya, darasi na farko shi ma. So da haka za mu maimaita wasalin a karatun: A, I, O, U, E, ba, bi, bo, bu, be, ca, ci, co, cu, ce, ca, ci, co, cu, ce. Da fatan mai koyo zai bibiya ya ta maimaitawa kamar yadda nake karantawa har ya shi ma iya. Daga nan kuma sai ya samu littafi mai kyau sabuwa ya dinga koyon rubuta abin da na rubuta, yana maimaitawa yayin da yake ƙoƙarin bin sautin da nake bi na karantarwa ɗin. To in Allah ya sa da shi ma zai ƙoƙari ya iya karatun Hausa a kai matsayin da zai iya gina kalma cikin sauƙi. Da fatan Allah ya ba mu sa'a ya mana jagora. Allah ya sa mu wannan darasi albarka. Sai mun haɗu, sai Allah ya haɗa mu a darasi na gaba. Na gode.